Da jin akan addini na yadda komai ya same ni. Yau in kana neman misali, 'yan Shi'a su ne, 'yan Shi'a su ne, su ne gaba ɗaya rayuwarsu da lokutansu sai kaga sun bawa addini. Ina jin takaicin wannan domin ina ji a raina nahnu aula bizalik. Wallahi ina jin mu da muke da'awar sunna mu muka fi su cancantar haka, amma lil asafi shadid, lil asafi shadid. Karamin misali, abin da ya faru da malamin su a Najeriya, ina tabbatar muku babu wani malami da irin wannan zai faru da shi da da'awarsa bata tafi makabartar tarihi ba. Ɗaliban nasa su za su fara gudunsa, saboda kowa bai yadda wani abu ya same shi akan addini ba. Ni yanzu mai da'awa ne, da wani abu zai faru da ni a mun sharri ko ƙage akan addini, waɗanda suke da alaka da ni galibi barranta kansu za su yi da ni. Wani ma goge wayarka zai yi a cikin wayarsa, nambar ka gogewa zai yi, saboda kada irin abin da ya same ka ya same shi. Tsoron ya buga ma waya zai ji, saboda yana ganin da an gane akwai alaka tsakaninka da shi, shikenan shi ma ya shiga aku, sai guje ka, saboda shi bai yadda ko kwazan. Yau shine basifar da ta samu galibin musulmi. Baka yadda wani abu zai iya samun ka akan addini ba, baka yadda rayuwarka ma zaka iya rasa ta akan addini ba. To yau waɗannan mutanen su ne babban misali akan haka. Za a yi musu cin kashi, za su fito a haura musu, a murkushe su, su watse, su sha da kyar, amma ba zai hana kuma gobe ka sake kallon su ba, saboda suna jin sun yi tadhiya. Mu ne ya kamata mu tarbiyyantu akan haka. Mu muka fi kowa cancantar wannan tarbiyyar. Mu ji komai zai iya faruwa da mu akan addini. Yanzu ka duba Isra'ila yadda suke tsine tsine suna zargin juna, wannan ya tsine ma wannan, wannan ya tsine ma wannan.